Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya. Masu saurare, ku gyara zama domin jin halin da ake ciki bisa gwabzawa na yaƙi da ake cikin yi tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila. Inda za ku ji cewa ƙasar nan ta wato Iran ta samu wasu gagaruman nasarori a cikin wannan yaƙi da suke yi, inda babu shakka jiragen ƙasar Amurka, wato ciki har da wani babban jirgi wanda yake ba wa jiragen ƙasar Amurka wato man fetiri, shi ma ya gamu da missile wanda aka harbo shi. Kuma Iran ta bayyana wannan nasara ne saboda wannan jirgi ta rusa base base ɗin ƙasar Amurka da Iran ta yi a wato sassa da dama na cikin ƙasashen makota. To fa sai dai a turo jirgin ya zo ya ringa ba jiragen yaƙin mai, saboda idan suna fafata yaƙi man su ya ƙare, to sai dai su sauka a base domin su sha mai su sake tashi. To yanzu babu base ɗin, don haka wannan jirgi da shi ake amfani wajen bawa jiragen yaƙin mai, to a yanzu ƙasar Iran ta harbo shi. Ali Suwaga ya kawo cikakken bayani dangane da abubuwan da suke faruwa kama daga daren nan na jiya zuwa wayewar yau, inda babu shakka ya kamata ku saurara ku ji abubuwan da ke wakana. Domin kuwa a wannan yaƙi wato nasara dai tana ga ƙasar Iran, duk da cewa a yanzu ana ta batutuwa da dama na a yi sulhu, inda babu wannan sulhu babu batunsa. Masu saurari, ga dai Ali Suwaga, ku ji halin da ake ciki.
Wato jama'a, manya-manyan nasarori da Jamhuriyar Musulunci ta samu a sanyin safiyar nan bayan fafatawa da aka kwana ana yi a jiya da daddare. Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar harbo jiragen ƙasar Amerikan wayanda suka yi mata ƙawanya, wanda jiya kwana aka yi ana fafatawa. Amma babban nasara shine ta samu nasarar mako wannan jirgin. Wato shi wannan jirgin hatsabibin jirgi ne wanda yana iya shayar da jirgi mai a sararin samaniya ba tare da ya je ya sauka ya ƙara mai ba. Kun san jiragen yaƙin nan ba sa ya ɗaukan tsawon lokaci da man da yake jikinsu, shi yasa ma aka zo aka ajiye base base a makotanta ko kuma a sauran ƙasashe, daga ya ɗauki iya ɗan lokacin da zai iya zagaye, zai iya zuwa ya sauka ya sha mai ya taso. To ganin yadda American ta rasa base base ɗinta na yankin Middle East gabaki ɗaya, shine sai take amfani da wannan jirgin, saboda kar ku ji an ce wai ƙasar American tana kai hari ko kuma ba ta kai hari, za ta tura sojoji ne. Idan kuka ji ƙasar American ta ce za ta kai hari, already daman ta ci gaba da kai shi ne. Idan kuma ta ce za ta tura sojoji ne, to kaddara ta tura, kamar tana shirin tura sojoji ne, to kaddara ta tura wannan sojojin. To Jamhuriyar Musulunci bayan mako jiragen ƙasar American da ta yi, ta samu nasarar mako wannan jirgin da yake shayar da jirage mai, wanda jirgi ne zai iya yaƙi kuma zai iya shayar da jirage mai kuma zai iya iban sojoji ya kai wani guri. Wato ta samu nasara harbo shi. Ta buƙaci ta bayyana wannan jirgin saboda hatsabibancinsa da kuma irin yadda yake taimakawa jirage. Duk da ta harbo jirage fiye da ɗaya zuwa biyu zuwa uku, fiye da huɗu ma, amma harbo wannan ɗin ta fi samun nasara da kuma jin daɗi a tattare da shi wanda ta yi amfani da wannan missile ɗin. Nasara ta biyu kuma shine wato rijistan mukawamai na Iraki su ma sun samu nasarar harbo jirgin ƙasar Amerika na yaƙi, wanda shi ma gashi nan kuna kallon sa a cikin daren nan, da kuma fafatawa da suke yi da sojojin Amerika ta ƙasa da kuma Kurdawa wajen yadda za su yi su samu su kutsa cikin Jamhuriyar Musulunci. To bayan wannan aikin da suke yi, har suna iya samun nasarar harbo jiragen yaƙi na yaƙi da kuma jiragen ɗaukan sojoji. To rijistan dai na ƙasar Iraki sun samu sun harbo wannan jirgin yaƙi da kuma jirgin dakon sojojin, wanda ba ƙaramar nasara ce a tattare da su ba. To a fafata wanda aka yi a jiya kenan, saboda kun san fa jirage yanzu suka tayar mata ta ko ta ina hari suke kaiwa, duk da Jamhuriyar Musulunci tana bugewa kuma tana da iya defense mai kyau, wato abin kariya mai kyau wanda yake kakkaɓo da wannan jiragen. To in ta fara amfani da wannan missile ɗin, wanda missile ɗin da zai dinga harbo duk jiragen da suke taimakawa jirage a kan ruwa, a sama kenan da kuma na kan ruwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. To alhamdulillah jama'a, 12n dare maraicen kura, Jamhuriyar Musulunci dai ta fara aika 'ya'yan aikenta a gurare daban-daban, inda ta ambaci garuruwa da yawa a ƙasashe daban-daban kusan guda bakwai wanda za ta aiwatar da aikinta a cikin daren nan. Amma ƙasar da za ta fi iban gashinta a ciki ita ce ƙasar mamaya. A yanzu yanzun nan kayan aikinta yana kan hanyar zuwa ƙasar mamaya da kuma inda kadarorin ƙasar America suke, musamman a nan Middle East kenan, inda ta buƙaci cewa za ta kai hare-harenta ne musamman a kadarorin ƙasar America da kuma sauran base base na ƙasar America wanda suka rage ko kuma waɗanda ake tunanin cewa akwai ɓoyoyin sojoji da kuma kayan aiki, wanda ba wai ba base ɗin ba na America ba ne, na ƙasashen da suka ɗaure wa ƙasar America gindi ne, amma sun tabbatar da cewa akwai ɓoyayyun sojoji da kuma kayan aiki wajen yadda ake.
Tunanin za a nufi Jamhuriyar Musulunci, inda ta ce fa a yau harin nata zai tsallake yanda ba yanda aka saba gani ba, musamman za a canja, za ta iya kai hari a sauran bariken sojojin wasu ƙasashen wanda ta tabbatar da cewa ana shirya mata munakasa a wannan barik ɗin, da kuma kadarori na ƙasar Amerikan wanda a yanzu haka ta fara aika su, ga su nan suna kan hanya ko kuma already sun fara karɓa, wanda zuwa dare wanda za mu je a zuwa gobe za mu ga irin ɓannar da ya. Kuma wannan missile ɗinta, wato Fatatu, ta tabbatar da cewa babu abin da zai tare shi kuma ba abin da zai kare shi, saboda makami ne wanda sai ya doshi daidai inda kake zai baje ne, inda zaka ga a farkon tashin shi dai yanzu wannan bai wuce ƙwaya 10 ta tura shi ba, bai wuce ƙwaya 10 ba, amma daga zaran ya je sararin samaniyar inda zai jira zai iya rabuwa, ku gan shi kusan ƙwaya 30 ko 40 kowane ɗaya, ko kuma 50 kowane ɗaya inda zai koma. Inda duk masifar kariyar abu to bai zai iya kare su ga baki ɗaya ba, zai iya kare ɗaya ne zuwa biyu, sauran guda 70 ko guda 90 zai dira inda ya kamata ya dira. Amma harin yau zai iya kasancewa za ta hari kadarorin ƙasar Amerika ne wanda yake Middle East da kuma inda ba a yi zata ba, amma fa a faɗarta. Saboda haka a ci gaba da addu'a, 12n dare maraicen kura, Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Ƙasar Amerika ta gama yanke shawarar cewa za ta turo ɗaruruwan sojojinta, ko kuma ce dubunnan sojojinta, wajen shiga ta ƙasa ko ana ha maza ha mata wajen durƙusar da Jamhuriyar Musulunci, inda ta tabbatar da cewa hare-hare ta sama ko ta jirage ba za ta taɓa cin nasara a kai ba. Dole sai ta baje ƙarfinta ta tinkari wato sojojin Jamhuriyar Musulunci wajen kifar da gwamnatin domin canja gwamnatin, kuma domin su tsara abin da suke so. Wannan abin ta sanar da shi a yau yau ɗin nan ne, amma kuma bayan fitar da wannan saƙon a maganganu da yawa, musamman a gun masu fashin baki, suna ta fashin baki akan yadda ƙasar American za ta tura sojojinta wajen kifar da gwamnatin Jamhuriyar Musulunci. Wa'annan mutanen masu yin fashin baki akan Jamhuriyar Musulunci da kuma yaƙin American da kuma tura sojoji, saboda yaki ana nan ana yin shi, amma tura sojoji ne inda suka tabbatar da cewa wajibi ne su yi shi. Sai dai masu fashin bakin nan fa sun tabbatar da cewa tura sojoji ba zai kawo cin nasara a gun Jamhuriyar Musulunci ba, wanda sun kawo misalai da yawa. Illa iyaka za mu tura sojojinmu ne, amma kuma za a dawo mana su a akwatin gawa ne, idan ma mun yi sa'a a faɗar su kenan. Inda suka kawo misali da yawa, inda suka fi kawo misalai ba ko ina ba ne ita ce Iraki, musamman lokacin Saddam, inda suka fito suka farfaɗi maganganu suka ce American ka ta yi tunanin cewa kamar da ta ci nasara akan Saddam da kuma akan Gaddafi na Libya da kuma dai akan sauran ƙasashe, ka ta taɓa tunanin cewa za ta yi nasara akan wannan, musamman ma dai akan Saddam, inda suka ce hannayen American daman su ne wannan base ɗin nata da yake Middle East, wanda a yanzu babu ko ɗaya. Idan kuma ta ce za ta tura sojoji, sojojin idan suka je sun san inda za su sauka, sannan kuma ina za su tinkara, sannan kuma sun san da wayanda za su yi faɗa. Kuma sannan ta ce sannan suka ci gaba da cewa ƙasar Iran ba wai kamar ƙasa bace wanda zaka ce a Sahara ne zaka iya zuwa ka zube ka san da komai. Suka ce a zagaye take da dutsuna, sannan kuma babu wani bayanan sirri ko kaɗan wanda zai
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan bayanin kenan daga bakin Ali Suwaga cikin abubuwan da ke faruwa yayin da wannan yaƙi da ya sauya salo. A da farko ana ganin kamar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba za ta iya tunkarar wannan ƙasashe guda biyu ba, ba za ta iya cin yaƙi a kansu ba, nan da nan za su rugurguza ta. Sai gashi kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana tare duka hare-haren da ake kawo mata, kuma tana mai da martani, kuma tana samun nasarorin da suke bawa mutane mamaki, saboda irin yadda da ake tunanin ƙarfin Iran bai kai su tare wato da harin da Amurka da Isra'ila za su mata ba. A halin da ake ciki dai a yanzu, kamar yadda kuka ji daga bakin Ali Suwaga, waccan nasara da ƙasar Iran ɗin ta samu na harbo wancan jirgi tabbas babban nasara ce, domin wancan jirgin hatsabibin jirgi ne wanda ka iya ba wa jiragen yaƙi mai ya kuma ci gaba da harkarsa a sama. A yanzu dai abin da ake kallo, asarori da dama ƙasar Amurka tana tafka shi a cikin wannan yaƙi, inda a jiya mun kawo muku rahoton yadda ƙasar ta yi asara wato na kusan dala biliyan 11.3 a cikin wannan yaƙi da ake gwabzawa, domin kamar yadda ku sani, Amurka ita take tsare kanta kuma ta tsare Isra'ila. Kaga kenan abin da yawa. A yanzu abin da ake kallo dai, wannan yaƙi idan ya ci gaba da tafiya haka, dolan doliya sai dai ƙasar nan ta wato Amurka da Isra'ila su nema a dawo teburin sulhu, inda Iran ita kuma a yanzu tana nuna cewa babu wannan batun, sai sun biya bashin.
Jinan nan wato da aka zubar masu da dai sauran asarori da suka yi. To masu saurare, me za ku ci kan?